Malaman hadisi sun raba hadisi zuwa kashi daban-daban. Kashi uku mafi mahimmanci zan yi magana, amma akwai wasu rabe-raben. Kashi na ɗaya ya danganta waye asalin wanda ya ruwaito hadisin. In ya ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya isa har ga Allah, ya fara da wanda ya ruwaito, ya tafi sahabbai, ya isa ga annabi, annabi ya ce Allah ya ce, ya zama hadisi kudisi, hadisi mafi girma. Na biyu shine marfu hadis. Hadisi ne wanda yake nufin marfu, ɗagawa, ya isa zuwa gurin manzon Allah tsira da aminci. Shi kuma ga jerin wanda suka ruwaito hadisin, ga kuma sunan sahabbai, sannan an ce manzon Allah ya ce, to hadisin ya zama marfu. Kashi na uku shine mawquf, abun nufi tsayawa, ya tafi ne zuwa matakin sahabbai. To in hadisi ya tsaya a iya gurin sahabbai amma bai isa zuwa wajen manzon Allah tsira da aminci Allah ba, ana kiransa da mawquf, wato tsayawa. Na ukun kenan. Na hudun shine maktum, yana nufin yankewa, ya isa ne zuwa gurin tabi'ai. Wannan rabe-rabe ya keɓanta ne ga waye asali ya ruwaito hadisin. Kashi ɗaya ne wannan a rabe-raben.